Shugaba Volodymyr Zelensky ya ce manyan kwamandojin sojojin Ukraine na goyon bayan ƙarfafa wuraren da suke daƙile hare-haren sojojin Rasha a garin Bakhmut da aka yi wa ƙawanya a gabashin ƙasar. Dakarun Rashar sun yi wa garin ƙofar rago ta ɓangarori uku tare da yi masa lugudan wuta na tsawon watanni. Sai dai sun kasa karya lagon sojojin Ukraine, duk da cewa rahotanni sun ce wataƙila sojojin Ukraine ɗin sun fara shirin janyewa daga garin.
President Zelensky said the fighting in eastern Ukraine was painful and challenging.
Wakilin BBC ya ce shugaba Zelensky ya ce faɗan da ake yi abu ne mai sosa rai kuma ana fuskantar wato ƙalubale. Sai dai manyan kwamandojinsa sun ce wato sun yi magana akan buƙatar ganin cewa sun ci gaba da kare wato ƙasarsu. Masu sharhi sun ce garin Bakhmut ba shi da wani muhimmanci, amma ya kasance wurin da manyan kwamandojin Rasha suke gwagwarmayar ganin cewa sun isar da labari mai daɗin ji ga fadar Kremlin. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce cin mutuncin da gwamnatin Taliban take wa mata da yara mata a Afghanistan kan iya zama laifin cin zarafin bil'adama. Jami'in kare hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya a Afghanistan da ya fitar da rahoton, Richard Bennett, ya ce yadda Taliban ke takurawa mata zai yi mummunar illa ga ɗaukacin al'ummar ƙasar.
It may amount to the international crime of gender persecution.
Ya ce za a iya amfani da shi a matsayin laifin cin zarafin bil'adama wanda za a iya ɗora alhaki a kan mahukuntan ƙasar. Rahoton da aka gabatar wa kwamitin kare hakkin bil'adama a birnin Geneva ya yi nazari akan abubuwan da suka faru a ƙasar tun ƙarshen watanni 6 na bara. Kawo yanzu dai babu wani martani daga ƙungiyar ta Taliban. Shugaban hukumar kula da makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince cewa har yanzu akwai buƙatar ganin cewa an samu ƙarin bayanai kafin a bayyana yarjejeniyar da aka cimma da Iran a ranar Asabar ta gabata game da shirin nukiliyar ta a matsayin nasara. Yarjejeniyar da Rafael Grossi ya sanar wato yayin ziyarar da ya kai birnin Tehran ta yi kama da wata babbar nasara. Za ta ba masu bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya damar zuwa tashoshin nukiliyar ƙasar, kuma gwamnati ta ba da tabbacin cewa za a sake mayar da kamarorin tsaro da aka cire. Sai dai Mr. Grossi ya faɗa wa taron manema labarai cewa wannan ya ta'allaka ne akan tattaunawar da za su yi wato nan ba da jimawa ba. To labaran
Sunana Aisha Sharif Baffa. Hukumar da ke kula da sararin samaniyar Japan ta ce ƙoƙarinta na ƙaddamar da sabon makaminta na roka ya ci tura bayan da a karo na biyu injin rokar ya ƙi tashi. Wannan shine koma baya na baya bayan nan da rokan mai suna H3 na Japan ya fuskanta. Ana hasashen sabon rokan da Japan ta shafe shekara 30 tana kerawa zai iya ja da rokokin da kamfanin SpaceX na Amurka ke kerawa. An samu nasarar harba rokan mai tsawon mita 57 daga tashar Tanegashima da ake harba rokoki. To amma daga bisani sai gudun ta ya ragu. Nan da nan kuma hukumar da ke kula da sararin samaniyar ƙasar ta aiki da umarnin a tarwatsa shi. Shugaban ƙasar Mexico Andres Manuel Lopez Obrador ya ce gwamnatinsa na aiki tare da Amurka dangane an sako Amurkawan nan huɗu da aka sace a birnin Matamoros da ke arewacin ƙasar. Mr. Lopez ya ce an kama Amurkawan ne a wani harbe-harben bindiga da aka yi tsakanin ƙungiyoyin masu aikata laifi da ba sa ga maciji da juna a jihar wato Tamaulipas bayan da suka je don siyan magani.
Residents of US border towns often travel into Mexico to buy prescription drugs.
Wakilin BBC ce Amurkawan da ke zaune a garuruwan da ke iyaka da Mexico kan shiga Mexico akai-akai don siyan magani, wanda a can sun fi araha. Hukumar binciken manyan laifuka ta Amurka na FBI ta sanya ladan dala 50,000 ga duk wanda ya kawo bayanan da suka danganci dawowar Amurkawan gida. A cikin jawabinsa na dare, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce ya umarci kwamandojin sojin ƙasarsa da su ƙara azama wajen kare birnin Bakhmut da aka yi wa ƙawanya. Mr. Zelensky ya ce manyan janar ɗin sojin ƙasarsa sun ba da shawarar cewa kada a janye kowa daga Bakhmut, wanda dakarun Rasha ke yi wa lugudan wuta tsawon watanni, yanzu kuma suka zagaye shi ta kowace kusurwa.
Я сказав головкому знайти відповідні сили, щоб допомогти хлопцям.
Shugaban Zelensky ɗin nan kenan ke cewa na faɗawa babban kwamandan ƙasa ta ya lalubo ƙwararrun sojoji da za su taimaka wa takwarorinsu da ke Bakhmut, domin babu wani ɓangare na Ukraine da wani zai ce an yi watsi da shi.
Dakarun Rasha waɗanda ke samun goyon bayan sojojin haya na ƙungiyar Wagner sun gaza fatattakar sojojin Ukraine daga birnin, duk da rahotannin baya-bayan nan da ake cewa akwai yiwuwar za su janye daga garin. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce adadin mata da 'yan matan da ke da juna biyu waɗanda ke fuskantar ƙarancin abinci mai gina jiki ya karu da kashi 25 cikin 100 a ƙasashen matalauta kamar Somaliya da Habasha da kuma Afghanistan. UNICEF ya kiyasta cewa fiye da mata da 'yan mata biliyan 1 a sassan duniya na fama da ƙarancin abinci mai gina jiki. Asusun ya bayyana cewa matsalolin da aka shiga a duniya shekaru 2 da suka wuce, ciki har da yaƙe-yaƙe da kuma annobar corona, su ne suka ƙara ta'azzara shigar mata cikin ƙangin yunwa. UNICEF ya buƙaci ƙasashen duniya da su sanya batun samar da wato isasshen abinci a duniya a dukkan farkon lamuransu da kuma taimakawa shirye-shiryen samar da abin da suka gaza gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Ma'aikatar tsaron Peru ta ce sojojin tafiyar sun nutse a ruwa yayin da wani guda kuma ya ɓace a lokacin wata taho gama da masu zanga-zangar ƙin amincewa da wasu manufofin gwamnatin ƙasa a birnin 11. Ma'aikatar ta ce sojojin nata sun nutse ne a ranar Lahadi a yayin da suke ƙoƙarin tsallaka wani kogi don gujewa ɗaruruwan masu zanga-zanga. Tuni aka ƙaddamar da aikin neman gawawwakin mutanen. Yankin kudancin Peru ya zama matattarar masu zanga-zangar da ke adawa da tsige shugaba Pedro Castillo. Suna da buƙatar wadda ta gaje shi Dina Boluarte ta sauka daga muƙamin ta sannan a sake sabon zaɓe. Fiye da mutane 50 ne suka rasa ransu a zanga-zangar, kuma yawancinsu jami'an tsaro ne. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Ke zargin junansu da yunƙurin amfani da 'yan takife don hargitsa zaɓen ranar Asabar mai zuwa.
Akwai kishin-kishin da labarai na cewar za a shigo da makamai, za kuma a yi amfani da miyagun makamai wajen hargitsa harkar zaɓe da cin zarafin 'yan takarkari da kuma cin zarafin waɗanda za su jefa ƙuri'a.
To sai ku kasance da mu gaba cikin shirin don jin ƙarin bayani, amma yanzu bari mu nufi Japan, inda wani ƙoƙari da ƙasar ta yi na harba wani babban roka zuwa sararin samaniya ya gamu da cikas bayan da wani jirgin rokan ya gaza kamawa, lamarin da ya tilasta wa hukumar tarwatsa rokan baki ɗayansa. Rokan ya tashi ne a ranar Talatan nan da nufin zuwa wani wuri mai nisan kilomita 675 a saman doron duniya, sai dai hakan bai yiwu ba. Wannan ya kasance babban koma baya ga shirin Japan na binciken sararin samaniya, kamar yadda za ku ji a rahoton da Sani Aliyu ya haɗa mana.
Rokan na H3 ya tashi ne daga tashar harba rokoki ta Tanegashima Space Center da ƙarfe 10:37 na safiyar Talata a wannan tafiyar tasa ta farko. Sai dai bayan minti 8 da tashinsa, wani injin da ya kamata ya kama domin kai shi cikin sararin samaniyar ke kusa da duniyar mu ya gaza kamawa, kamar yadda hukumar binciken sararin samaniya ta Japan Aerospace Exploration Agency ta sanar. Da misalin ƙarfe 10:52 sai hukumar ta sanar cewa ta aika da wani umarni ga rokan wanda ya tarwatsa shi nan take. Hukumar ta kuma ce tana binciken yadda wannan asarar ta auku. A watan Oktobar bara ma an soke harba wani rokan daga wannan tashar. Rokan na H3 shine babban roka irinsa na farko da Japan ta kera a cikin shekara 30 da ta gabata. Kuma nufin yin haka shine samar da rokokin da za su iya yin gasa da waɗanda kamfanin SpaceX na Amurka ke turawa akai-akai zuwa sararin samaniya ɗauke da kaya da kuma 'yan sama jannati. Babu shakka wannan gagarumin koma baya ne ga shirin ziyartar sararin samaniya da Japan ɗin ke yi, inda wasu masana ke ganin koma bayan na iya daƙile shirin na wani lokaci mai tsawo.
A gaida Sani Aliyu da rahoton da ya haɗa mana. Ta muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai Najeriya, inda rundunar sojin ƙasar ta ce ta ƙaddamar da bincike kan wani mummunan lamari da ya faru, inda wani soja ya kashe abokan aikinsa kafin kuma ya kashe kansa a sansanin sojoji na Raba da ke jihar Sokoto. Ta ce abin takaici wanda ba a saba ganin irinsa ba ya faru ne a ƙarƙashin wato a ƙarshen makon jiya, a inda aka tura dakarun ayyukan tabbatar da tsaro na cikin gida. Tun da farko rahotanni sun ce sojan ya kashe sojoji uku, ciki har da kwamandansa mai mukamin laftana da kuma samanja. Ka ƙarin bayanin Nabeela Mukhtar Uba.
Rundunar sojin Najeriya ta ce ta kafa wani kwamitin bincike don ya gano yanayin da wannan mummunan lamari ya faru. Ta ce ana sa rai abubuwan da kwamitin binciken zai gano zai taimaka wajen kare faruwar irin wannan lamari mai cike da ɗaure kai a gaba. Wata sanarwa da daraktan hulɗa da jama'a a rundunar sojin ƙasa ta Najeriya, Brigadier Janar Onyema Nwachukwu, ya fitar, ta ce cikin hanzari ba za a iya tantance abin da ya kai ga wannan lamari ba, don kuwa sojan da ya kashe abokan aikin nasa nan take kuma ya juya ya kashe kansa. Sanarwar ta ce babban kwamandan runduna ta takwas, wanda kuma shine kwamandan rundunar haɗin gwiwa mai aikin hadarin daji a arewa maso yamma, Manjo Janar Godwin Mutkut, da sauran manyan jami'an rundunar sun kai ziyara wurin da abin ya auku. Ya kuma jajanta wa dakarun da ke can bisa rashin da suka yi na abokan aikinsu a cikin irin wannan lamari. Ya kuma buƙaci su kasance 'yan uwan juna kuma su riƙa kai rahoton duk wani abin da suka lura da shi na ba daidai ba a cikinsu don kaucewa faruwa.